Al'amuran da suke faruwa a arewacin Najeriya ya fara kai matasa bango. Ku tsaya ku ji yadda wannan matashin ya fito ya tsage gaskiya, ya faɗi abin da yake ransa. Amma saboda rashin adalci na Najeriya sai a iya kama wannan matashin. Kafin mu sake muku bidiyon, idan ka san kana yankin da irin waɗannan fitintunu suke faruwa, ga shawara za mu baku. Al'ummar karkara, kun fi kowa sanin sirrika na magunguna. Akwai 'yan tauri a cikinku, akwai mafarauta, wallahi azima akwai waɗanda ma bindigar ba ta kama su. Shawarar da muke baku, ku fito ku raba junanku irin wannan laƙani, ku tunkari waɗannan mutanen, abinda ake cewa self defense, ku kare kanku. Saurari bayanin wannan matashin.
Assalamu alaikum jama'a. Sako ne faka-faka, don girman Allah a taimaka a yi sharing. Kai kan ma a yi sharing, in Allah da sai saƙon nan ya je inda muke son ya je. Ba da wasu muke ba, da manyan Faskari muke. Akwai Siraji Aliyu Daudawa, akwai Suwan Ban Faskari, akwai su Shehu Tsala ciki. Har uban nasu duk kwaraɗa. Dangin dun uwarsu ni ne dan ɗa daga nan Doma bi Doma Alhaji Isan Gona. Dan uwarsu in dai sun haihu cikin uwarsu ba 'yan zina ba ne, ba 'ya'yan tsoro ba ne. In dai suna ma Allah dan ƙaunar su da uban da ya haihu uwarsu, yau yau ɗin nan su turo barayi su ƙara su zo su tashi ga daga bazara zuwa yanzu. Maganar da muke, barayi sun zo garin na ya fi so 10 dan uwar 'ya'yan nasu na cikin daji Fulanin su tambaye su sun taɓa shigo cikin garin nan. Daga yau sai yau, duk ɗan Fulanin da ya ƙara tako ƙasar nan, ya ƙara shigowa nan, insha Allahu in dai mun ga ki sai dai uwar ki ta yi wani. An kashe ɗan Hilani ɗaya a Doma, sun turo an kashe mutum 22. To daga yanzu duk ɗan Fulanin da ya ƙara zuwa nan, in dai ya rabo dogon nan Doma ce, wallahi sai mun kashe shi. Wallahi sai mun kashe shi. Kai Siraji Ali da kai ke cewa yan Doma sun suka kori Hilani. To yanzu maganar da muke yi, ga Alhaji Sama nan garin, uban mai aka yi musu? Gashi yanzu sun zo sun kashe Alhaji Sama a nan bayan gida. Alhaji Sama iya ila suka kashe dan Alhaji Isan Gona. Dan uwan mutum, dan uwan in ya isa, dan uwan shi, shi kwacen garwa, dan uwan shi shi ma ku tura mai, idan sun isa su zo su babbake garin. Wallahi duk dan Hilanin da ya ƙara takowa nan area sai mun kashe shi. Wallahi da wani su bara shahada. Muna nan daman ba dan noma muke tsayawa nan ba, mun tsaya ne don mu kare magarin mu mutunci. Dan uwarsu daga Faskari, tun daga kan kansila har zuwa ciya har dan majalisar jiha da na tarayya, duk gindin uwarsu na Katsina. Don uwarsu duk yan ta'adda ne suke ɗaure ma yan ta'adda gindi. Ya za a ce ɗan Hilani ne a kashe ɗan Hilani ɗaya, ku kashe musu, a turo su da bakin su suka ce duk wani ɗan siyasa da ya ce ba su san, bai san za su zo Doma ba, yi ƙarya yake yi. Kuma kwashen garwa da bakin shawadi zai iya rantsuwa da Qur'ani, ba wanda bai faɗi ma ba zai zo nan garin. Dan girman Allah, idan sun isa, in a hannun su rayuwar mu take yau ɗin nan, dan Allah dan Annabi kar su bari mu ƙara kwana ɗaya garin nan ba su turo an babbake nan garin ba. Na rantsa da girman Allah, duk ɗan Hilanin da ya ƙara takowa nan garin, daga matanmu, yaranmu, kowa namu munan garin gaba ɗayan mu ba wani ba kowa kwamandan yaƙi ne, ba wanda ba zai iya jan zuga a yaƙi ba. Don uwarsa hada makwabtanmu na kusa da mu da kuma da mutum ya ce ma wai ya Kano ya ina ne, muna gari da mun ba inda muka je. Don uwan mutum idan sun isa su turo Hilanin gobe. Kuma wallahi duk ɗan Hilanin da ya ƙara, ba ɗan ara ara ba, ba mai kiwon shanu ba, duk wanda ya ƙara rako garin mu, wallahi sai mun kashe shi. Sai dai in mun kashe shi a zo a kama ni kuma da nake wannan bidiyon. Dan girman manzon Allah, in rayuwar ku a hannuna take, kakku bannin in kai gobe. Kar uban da ya wannan in kai gobe. A shirye muke mu, ba a ci mu da yaƙi ba, da sasanci aka ci mu da yaƙi. Daga Faskari DPO ke kiran wayan Alhaji Sama ya ce ga barayi nan za su wuce da shanun su, ka ai musu komai. Ni wannan bidiyon ma da aka saki kwanaki, ni na yi shi da hannuna, saboda cewa aka yi mashin ɗaya ne da aka zo ko mashin 30 ba wani abu ne suka zo. Ni na ɗauki bidiyon, bidiyon na nan na yawo. Ba a wancan Doma a inda aka kashe mutane aka yi shi ba, a nan Doma Isan Gona aka bidiyon, ni na yi shi. Dan uwan mutum, idan kun isa hakan Siraji Ali da kuke ta yaɗa Daudawa, har Daudawa na je na ji yan uwanka suna cewa yan Doma su suka ja Fulani, kuma yan Doma tare su aka za a kashe, suka kashe shi. Mutum aka kashe a Doma, bindiga cewa aka cewa suka bindiga ta ciyaman ce, kuma bindiga na hannun ciyaman din. Kuma wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa, za a je ranar gobe kiyama sai Allah ya tada mu gaban ku. Wallahi duk wanda ya san ya ɗauki haƙin mu, kun san wallahi in dai da bakin wuta ne, Qur'ani Doma ba ta ratsuwa a suna. An yi hada ya fi so 10 daga rani, daga azumin bara zuwa yanzu. Mun yi hada da dan Fulani wallahi ya kai so kusan 15, ba su taɓa shigowa garin nan ba. A yanzu haka sun zo an ce mu rinka barin su suna shigowa. Dan Alhaji Sama ce duk dan Hilanin da ya shigo nan garin a kashe shi. Shine an haɗa kai da su an zo an kashe shi, da manyan Faskara aka haɗa kai aka kashe Alhaji Sama. Kuma wallahi wallahi ga bidiyo nan zan saki, idan kun haihu da cikin uwarku, in dai uwarku ba 'ya'yan zina ta haihuwa ba, dan gindin uwarku ku sa a kashe ni yau. Ba uban da muke jin tsoro, mun cire wani tsoro. Mu daman rayuwar mu a fansa muka bada ta a shahada, kowa ya sani. Idan ma mutum bai sani ba, dan uwar shi ga karuruwa na, kowa san waye ne. Dan uwan mutum yau mun isa a samu rubi.
Ka a sa ba ina son saƙon na je inda zan je. Duk uban da ya fasa daga ma Doma gidan Isan Gona ƙafa, Allah ya siya mai albarka. Daga barayin dajin har barayin cikin gari na Faskari, har barayin cikin gari na Faskari. Saboda wallahi duk abin da ɗan Hilani zai zo nan, girman manzon Allah da hannun 'yan Faskari. Inda 'yan Faskari nan gaban mu, Alhaji Samana waya da DPO Faskari, DPO ke cewa wucewa za su yi. Alhaji Sama ke cewa ga yanan sun dawo ta gabas. Wannan bidiyon da aka yi, in mutum ya saurara, Alhaji Sama zai ci ana ci, mutane za su ji wanda aka kashe. Alhaji Sama yana cewa ga sunan sun dawo ta gabas da gari. Har cewa suka yi in an yi harbi an sani in sun yi harbi sa su kashe mutane. Duk uban da ya fasa kama mu, ko kuma in an ga hilanin ba za su iya tada garin ba, don darajar manzon Allah a turo jirgi daga Katsina ya tashe mu.